Propaganda. Wannan matsiyacin ministan tsaro Matawalle kawai da wannan mahaukacin ana ce mishi Badaru su sa kaki, wai za mu je mu yaƙi 'yan Boko Haram. Waye wa ya faɗi magana ya fi sau ɗari nawa. Shi za a 'yan Najeriya masu daina yadda da maganar su. Duk abin da za su faɗa an san ƙarya suke yi. A wani lokacin da Matawalle ya sa wani kaki ya zana mutane kuri, wai za su je, ba za su bar Zamfara ba sai sun gama Turji yawa. Ko kwana 3 ba su ba suka bar Zamfara suka dawo Abuja. Ya zo Abuja, banda zina da in mata ba su da aiki. Na rantse da Allah ya kun yi mummunan ƙarshe. Mutane wajen 50 na ce muku wai an ɗauka an shiga da su jeji, yadda ka san babu gwamnati a wannan ƙasar. Me amfanin ku? Ba za ku iya kare rayukan jama'a ba. 'Yan Najeriya fa yanzu ba ku yi satan kuɗin an yadda. Abinda faɗan Najeriya ne yake nema kawai, wanda zai zama shugaba ya bar shi ya rayu da ransa kawai yake nema fa. Kun sace dukiyar al'umma, kun ƙara kuɗin haraji na kome, data, kiran waya, cajin banki, komai kun ƙara. Kun sace kuɗin, bayan sace kuɗin kun ciyo bashi da wanda za a haifa nan da shekara 50 wannan bashin da ko ciwon ya yi affecting ɗin shi. Duk da haka fa 'yan Najeriya wannan bai dame su ba. Kawai ku tsare musu rayukansu, su ci abinci ko mara kyau ne su rayu. Amma wannan ma ya gagara. Ku kuke sponsoring ɗin bandit ɗin da suke kashe mutane. Which kind country is this one? Jiya jiyan nan nace muku bandit sun ɗibi mutum ya fi 50. Na rantse da Allah, Allah ne ya kiyaye, wallahi tallahi da ba wata labari ake ji. That is just the reality. Ina ga ni kan da na mutu da an kashe ni, because I cannot run and leave my wife. Ni da matana muna cikin, ni ba zan gudu, he dai bandit su kashe ni. Ina gaya ma, is better su kashe ni instantly a ce muku Adamu Ashaka ya mutu da a ce an shiga da je. Akwai wani wanda daga bidiyon shi kwanan nan fa, bandit suka ɗaure shi, da suka kama su, wallahi tallahi roba suka narka suna zuba musu ruwan narkakken dalma a hannunsu. Hannun shi gaba da ya sabule saura kashi. Da muna dawa a mota, yarinya, wata yarinya yar Zamfara, ina zaune a nan, matana tana zaune a nan. Abun da yarinya nan take gaya mana, ta ce yar Zamfara ce, ta sauka a Zaria. Billahi lazi la ilaha illa huwa, yarinyar nan take gaya mana cewa a gabanta aka harbe mahaifiyarta. Ta ce yan bandit sun kama su a Zamfara, suka biya kuɗin fansa naira miliyan 1 dubu ɗari biyar biyar. Sannan sanda aka zo sake su, yan bindiga suka sa bindiga suka harbe mahaifiyarta a gabanta. Suka ce mahaifiyarta musu rashin kunya, ta musu taurin kai kafin a kawo kuɗin. Suka harbe mahaifiyarta a gabanta. Me kuke nema, shugabannin Najeriya? Me kuke nema da kuke ɗaukar nauyin 'yan ta'adda suke kashe talakawan da suka zaɓe ku? Menene laifin talakawan Najeriya? Shine sun zaɓe ku? Na rantse da Allah ba za ku gama da duniya lafiya ba. Shi yasa Allah ya ce innal ladzina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayati dunya. Allah ya ce lalle wa'anda burin su rayuwar duniya, ba sa tunanin ranar gobe kiyama, ba kwa tunanin makomar ku, burin ku kawai rayuwar duniya, ku mulki jama'a ta ko halin kaka, ba ruwanku, zuciyarku ta kulle, summun bukumun umyun fahum la yarji'un. You're deaf, you are blind, and you never return to the right path. Kawai your plan is just how to rule people. Yanzu ku duba fa wani meeting da aka yi na masu ruwa da tsaki na APC, yanda Rarara ya musu waka, suna ta dariya, suna farin ciki, yanda ka zama abin da yake faruwa a ƙasar nan. Kwanaki wani malamin addini, imam, aka kama can wajen Zamfara, aka biya miliyan 11 fansa, suka kashe shi, suka harbe shi. Kuma wai wayannan mutanen su ne yanzu siyasa ta zo kuma suna neman tazarce a ƙara zaɓen su. Wayannan mutanen, Allah ya ce wa laqad zara'ana li jahannama kaseeran min al-jinni wal ins. Allah ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum ayunun la yubsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha. Allah ya ce ulaika kal an'am. Allah ya ce wallahi ban halicci wutan jahannama kasiran da yawa daga cikin mutane da aljanu. Allah ya ce their final destination, their abode will be hellfire. Why Allah will burn them in the hellfire? Allah ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha, because those kind people, they did not allow their heart to receive the admonition of God Almighty. They are spiritually blind. They are not physically blind, but they are spiritually blind. Za ga suna da ido kamar mutane amma makafi ne. Summun bukumun umyun fahum la yarji'un. Allah ya ce bai halicci wutan jahannama ba saboda wannan tsinannun mutane. La'amla'anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Allah ya alƙawari ya cika wutan jahannama da mutane da aljanu. Ko kai yanzu aka bawa biro aka ce ka zaɓi wa'anda za su shiga wutan jahannama, wannan tsinannun 'yan siyasar Najeriya ba za ka sa su ba? Kun sace dukiyar ƙasar.
Kun kai kasashen waje, kun yi investing, kun sace yansu. Mu yanzu rayuwar ma ba za ku bar mutane su rayu ba. Bari in gaya muku wata magana. Mutane da yawa za su na mamaki me yasa har yanzu. Janar Sani Abacha me ya faɗa? Ya ce any incident that is more than 24 hours, ya ce some government official have hand inside. Duk wani rikici, Abacha ya ce, ku kun fi kai Abacha sanin security? Ya ce in daga rikici ya wuce awa 24, ya ce some government officials suna da hannu a ciki. Wannan 'yan siyasan shi ya barin ga muku go Najeriya tana son jajirtaccen shugaba, shugaban da zai iya sadakar da rayuwar shi akan kasan. Ku duba Ibrahim Traore, ku duba Ibrahim Traore, ya kori sojojin Faransa, ya kori sojojin Amerika, ba in ya gana ma su kashe shi. He has done what he is supposed to do. Ku duba karamar kasa kamar Nijar. Nijar ba ta kai Kano ba ba, amma shugaban kasan Tchiani ya kori Faransa, ya kori Amerika. Amma kawai shugabanninmu sun zama bayin Yahudawa. He abin da wayannan tsinannun Yahudawa suka ce su suke, matsoratan banza, matsoratan wofi. Najeriya tana buƙatar jajirtaccen shugaba wanda bayi da tsoro, wanda zai iya mutuwa akan talaka. Shi yana lokacin da Buhari ya zo ya nuna jajircewa, tun da aka yi poison din shi aka samar tsoron mutuwa. Daga ba shi ma Buhari ya zo ya lalace. Shi yasa waɗannan abubuwan da suke faruwa suke faruwa. Bari in gaya muku wata magana. 'Yan siyasa su suke ɗaukar nauyin 'yan ta'adda. Duk duniya kowa ya san da wannan. Nigerian politicians, they are the ones sponsoring wa'annan 'yan ta'adda. Me yasa suke sponsoring ɗinsu? Na farko, su samu kuɗi. Na biyu mai likulli ummatin fitna wa fitna ummati almal. Manzo Allah ya ce kowace al'umma akwai fitinan da Allah ya jarrabe ta da shi, wa fitnat ummati. Amma manzo Allah ya ce ni al'umma ta Allah ya jarrabe ta da son dukiya. Duk manyan sojojin da kuke gani na Najeriya, Nigeria Army Generals, ba su taba samun kuɗi ba irin lokacin Boko Haram da bandits. Bari in ga mu gaskiya. Before Boko Haram, before bandits, ka je ka ga Nigeria Army General ya suke ritaya. Za ga mutum ya ritaya ba abun da yake da shi. Amma tun da aka fara rikicin Boko Haram, duk ga general din kuna ga suna ritaya. Za ga general da yana da gidajen mai sun fi 10, suna da hotel hotel a Abuja. Saboda me? In aka tashi budget din Najeriya, za a cire trillions of naira a ce amma da harkar tsaro. Lokacin Jonathan ya ce kullum yana kashe naira biliyan 2 a Maiduguri. Out of that 2 billion, believe me, kusan biliyan 1 ko miliyan 500 gaba ɗaya duk wannan manyan sojojin su suke rabawa. Ina gaya muku. To ta ya zai kare? Ta ya zai kare? Za ga common CO, lieutenant colonel, battalion ɗaya ana ba shi kuɗin abincin sojoji kullum 3,000. Za ga akwai sojoji 500, 3,000 sau 500 nawa? Abun da yake kashe a sojojin kullum ba wuce naira 1,000. Duk sauran shi zai sace su. So su manyan sojoji suna samun kuɗi ne a wannan ta'addanci, wannan bandit, wannan Boko Haram da ake. Shi yasa su yasa ba sa so ya kare, ba su damu da ya kare ba. Kuma tun da aka fara rikicin Boko Haram har yau ko general ɗaya bai mutu ba. Gani wani general ya mutu? Sojoji ake tara he ƙananan officers je su ta mutu a can, su kuma suna tara kuɗi su da 'ya'yansu. Shi yasa sun san 'yan siyasa suna ɗaukar nauyin Boko Haram, ba su ɗau mataki akan 'yan siyasan ba. Wannan to abun da zai taimaka mana shine kawai a samu jajirtaccen shugaba wanda baya tsoro, ya ci uwar wayannan 'yan siyasa, ya ɗaure wayanda zai ɗaure, duk wannan matsiyata. Ai duk masu ɗaukar nauyin, bari in ga muku, idan ba a kama masu ɗaukar nauyin ba na an kashe su ko an kai su prison underground ba, na rantse da Allah ba za a daina ta'addanci a Najeriya ba. Kwanaki me Trump ya faɗa? Ai Trump ya faɗa, ya ce under Obama ake sponsoring bandit, amma ai da wa'yansu ake amfani a Najeriya ake tura kuɗaɗe ana ɗaukar nauyin ta'adda. To su wayan da ake amfani da su, idan wayancan Turawa da sun fi ƙarfin su, wayan nan ba za ku kama su ba? Arrest them, arrest them. Saboda haka gwamnati ta san wannan insurgent ɗin 'yan Najeriya ana ta kashe ku, amma kuma 'yan arewa saboda mahaukata ne, dabbobi ne da yawa daga cikin 'yan arewa, ba musamman me muke ba. Amma wannan za a samu wani matsiyacin ɗan siyasa, matsiyacin wani ɗan siyasa za a samu kuma ya zo ya ƙara yaudaran ku, ai wannan gwamnati kaza kaza. Na ran duk gwamnati da ta yi shekara 4 ba ta maganin bandit da Boko Haram, kar ku ƙara zaɓen su. Ko kuma a samu wani matsiyaci malami da sunan malamin addini ya zo ya ce zai karanta muku wani hadisi ko wani aya, ya nuna muku zaɓi wannan gwamnati saboda kaza kaza. Allah ya ce wa kazalika nufassilu ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Allah ya ce it is like that that we used to explain our verse in detail, wa litastabina sabilul mujrimin, in order the way of criminal may become manifest. Don't let any stupid, any idiot to deceive you in the name of scholar or in the name of any sheikh.
Don't let any pastor or any man to come and deceive you. Duk gwamnatin da ba za ta yi maganin wannan Boko Haram da wannan tsinannun bandit ba, kar ku zage. Duk gwamnati in dai Tinubu ya shekara 4 bai gama da bandit ba, kar ku zage shi, kar ku zabe shi, ku canja gwamnati. Kar ku yadda wani malamin addini ya zo ya yaudare ku, ko kuma ya amfani da wani pastor na addinin Krista, ko ya amfani da wani malamin ɗariƙa ko Izala ko Shi'a. Kar ku yi duk wani matsiyacin malami da aka turo. In dai har Tinubu ya gama shekara 4 ana bai gama da bandit da Boko, yanzu ga Boko Haram tana fama ta zama sabuwa. In dai Tinubu bai gama da bandit ko Boko Haram ba, kar ku zaɓe shi. We are go kar ku taɓa zaɓin Tinubu in dai bai gama da bandit a sauran shekara 2 da ta turo ya sauran mishi ba. A ta kashe mutane ba dare ba rana. Qur'ani ba cewa min ajali zalika katabna ala bani Isra'ila, we have ordained to the children of Israel annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, whosoever that kill any soul without any justification or any relation of murder, or if a such person establish mischief on earth, Allah ya ce faka annama qatala nasa jami'a. The gravity of such person is like he killed the whole congregation of mankind from every geographical location. Wanda ya kashe mutum ɗaya, ko mutumin nan musulmi ne ko ba musulmi bane, you killing without any relation or murder or any justification, Allah ya ce the gravity of offense is like he killed the whole congregation of mankind from every geographical location. Ku duba girman fa, in ka kashe mutum ɗaya, Allah ya ce zunubin ka kamar ka kashe duk mutanen duniya. Sannan a zo ana yanka mutane, ana zina da mata, ana kashe mutane ba dare ba rana. Sannan wannan tsinannun 'yan siyasan kuma su ce wannan shugaba da ya kasa kare rayuwar karku, wani matsiya za su ce za su ƙara tallata shi. Idan Tinubu bai gama da bandit ba shekara 2n da ya saura mar, ba za mu yi shi ba. Kar ku zaɓe shi. Babu wani malamin da ya isa ya zo ya tallata Tinubu in bai gama da bandit ba. An bar wayansu jahilai 'yan ƙauye suna cin karensu ba babbaka, suna kashe mutane, ana ba su kuɗi, a cewa gwamnatin Najeriya ta kasa ɗaukan bandit. To idan gwamnati ba za ta iya faɗa da bandit ba, yanzu idan yakin ƙasa da ƙasa ya samu Najeriya za ta yi, jama'a? Imagine, wannan bandit din sun yi disgracing din Nigerian Army. Shi za ga yanzu ni sojojin Najeriya ko a wata ƙasa bamu da daraja, bamu da muhimmanci. Lokacin da muka je Gambia, wani soja ya ce min, ya ce sojojin Najeriya ku mata ne. Ya ce kun kasa yakan Boko Haram shekara kaza. 'Yan siyasa sun zubar wa sojojin Najeriya mutunci. Su kuma Nigerian Army general, saboda kwaɗayi sun yadda mutuncin army ya zube su samu kuɗi, bai dame su ba, kawai su samu kuɗi. Likulli ummatin fitna wa fitna ummati almal. No second term for Tinubu. If you do not fight this bandit and Boko Haram, no more second term for you, Tinubu. We are going to campaign against you. Duk wallahi in dai bai gama da bandit ba, ba wani matsiyacin ɗan siyasa ko malamin addini da ya zai tallata shi, especially a arewa. Which kind of stupidity is this one? Ana na rantse da Allah, wannan matsala na bandit da ba arewa yake faruwa ba da ya kare. Kuna nufin da Yorubawa ake kashewa za su yadda ai shekara da shekaru ana kashewa? Amma yan arewa ku ne sarakanenku ba su damu da ku ba, ba za kishin ku. Malamanku na addini manya manya ba su dame da ku ba, ba za kishin ku. Sarakanenku na gargajiya ba za kishin ku. Manyan 'yan siyasa ba za kishin ku. Abun da yake gaban su a ba su kuɗi, ana ba wa malaman addini kuɗi, ana ba fastoci kuɗi, ana ba wa sarakunan gargajiya kuɗi, a ba wa manyan 'yan siyasan ku kuɗi, a kashe ku, kuma su ce ku zaɓi waɗanda suke kashe ku, saboda ku dabbobi ne, ba ku san me kuke yi ba. Wannan 2027 election yaƙi ne tsakanin 'yan Najeriya da gwamnatin APC. In dai APC, Buhari ya yi shekara 8, a lokacin ma Buhari bandit suka zo. Buhari ya yi shekara 8 bai yaƙi 'yan ta'adda ba, sannan Tinubu ya zo shekara 4 bai yaƙe su ba, shekara 12 kuma ku ce a ƙara bashi dama. Daman uwarku, don uwarku, shegu tsinannu, ba za a bashi daman ba.